Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Imara, wanda marubuciya Amina A. Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda hannu ɗaya ya sanya ya fincike shi daga jikinta, ta faɗi ƙasa nan sumammiya. Ya juyo da fuskarsa ya wanke shi da mari har biyu, bai gama buɗe idanun ba ya sake masa wani. Ya sake masa wuya yana kallonsa da idanunsa wanda suka yi jajir da su. Ganin yana ƙoƙarin mutuwa ya sanya Immi ta ƙaraso gabansu tana kallonsa cikin kwantar da murya ta ce, "Ya haƙuri Magaji, ka rabu da shi, ka ga ƙaninka ne, sake shi." Tamkar tana magana da dutse haka Mahir ya mata. Madadin ya sake shi sai ma sake shaƙe shi da ya yi. About 5 minutes kafin Amir ya ƙaraso gabansa ya kama hannunsa. Bai ce masa komai ba suka bar wajen. A hankali ta shiga buɗe idanunta wanda suka yi mata nauyi. Kallon inda take a kwance ta sai kuma ta miƙe zaune tana shafa wuyanta saboda wani raɗaɗi da ta ji yana yi mata. Ɗan turo bakinta ta tana tuno yadda ya shaƙe mata wuya. Taɓe fuska ta yi ta ce, "Mugu kawai." Ta faɗa tana tura baki gaba. Shigowa ya hannayensa zuba a aljihun trouser ɗin jikin shi ya tsaya a kanta. Yana kallon ta. Taɓe fuska ta yi, "Ka ga abin da ya yi min ko?" Jin ya yi shiru ya sa ta sake cewa, "Kuma da zafi sosai kamar zan mutu. Wayyo Allah na." Sakar baki Mahir ya yana kallon ta ganin yadda take abu kamar ƙaramar yarinya. Girgiza kansa ya yi, bai ce komai ba ya juya zai fita. Da sauri ta miƙe tsaye tana kallon sa ta ce, "Yauwa, daman ina ta jiran ka. Zan tambaye ka." Tsayawa ya ba tare da ya jiyo ba, tana wasa da fingers ɗinta ta ce, "Daman yau a school ne ai ka dinga ce min Catalina, kuma wai ya jikina. Dama ita Catalinan kamar mu ɗaya, kuma ita ma fara ce, tana ina yanzu? Wai ba ta da lafiya na ga?" Hai, yi min shiru, aku kawai. Kin fiye surutu, kar ki sake tambaya ta wani abu, kawai duk wanda ya ce miki Catalina ki amsa. Sannan ko da wasa idan kika ce ba sunanki ba ne sai ranki ya ɓaci. Ya fice daga ɗakin cikin tafiyarsa ta isa. Buga ƙafarta ta yi a ƙasa kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Kullum baya bani amsa, wai ni ce aku." Sai kuma ta yi murmushi tana gyaɗa kanta tuna wasu lokuta da suka shuɗe. Komawa ta yi ta kwanta kan gadon idanunta a buɗe. Ta yi nisa cikin tunanin da take ta ga mutum tsaye a kanta, cikin sauri ta tashi tana ja da baya. A kan gadon fuskarta a taɓe kamar za ta yi kuka. Tana kallonsa, zama ya gefen gadon. Har sannan idanunsa na kanta kusan 2 minutes kafin ya numfasa cike da nutsuwa ya fara magana. "Ya jikin naki?" Cikin rawar murya ta ce, "Na ji sauƙi Amir." Jinjina kansa ya yi yana ƙoƙarin ɓoye abin da yake cikin ransa ya ce, "Har yanzu ina nan akan bakata, ki yarda da Amir, ba zai cutar da ke ba. Ba sai kin faɗa min ba, na san ba daɗin zama da Mahir kike ba, saboda haka ki bani dama zan fitar da ke daga cikin halin da kika shiga." Ya ƙarashe maganar yana kallon fuskarta saboda ya ga yaya yanayinta yake. Ɗan turo baki Imara ta yi tana langaɓar da kanta gefe ta ce, "Ka rufa min asiri Amir. Wannan maganar ka daina yin ta don Allah." "Wace magana?" Mahir ya faɗa yana shigowa ɗakin hannunsa riƙe da system. A ɗan razana Imara ta ce, Ba komai, kawai akan abin da Damir ya yi min ne." Ajiye system ɗin hannunsa ya yi akan wani tebul ya zauna gefen Amir yana murmushi ya ce, "Kar ka damu Amir, babu abin da ya same ta ai." Murmushinsa mai kyau yana kallon ta ya ce, "Haka ta ce mana ai." Sunkuyar da kanta ta yi, jin zuciyarta ta yi wata kyakkyawar bugawa. Bai sake cewa komai ba ya miƙe tsaye yana dogara sandarsa ya hanyar waje. "Mahir, ka ba ta shawara ta so wanda yake son ta a rayuwa. Kar ta wulaƙanta shi, yin hakan babban zunubi ne." Amir ya faɗa yana ƙoƙarin barin ɗakin. Murmushi Mahir ya ce, "Insha Allah Amir." Tana danna masa kansa da towel ta ce, "Ko da wasa kar ka sake yin irin abin da ka yi yau Damir. A kan me? Ka san ka bugu za ka shigo gida? Sannan mene haɗinka da ita da har kake neman kashe ta? Kuma don rashin hankali a gaban kowa?" Ture hannunta ya daga kansa yana huci ya ce, "Ni Immi ki daina wani yi min faɗa. Dole sai ta mutu don ba na son ganin ta a cikin fadar nan. Kuma babu wanda ya isa ya dakatar da ni. Sannan Wasu lafiyayyun maruka Immi ta sauke masa a fuska tana kallonsa fuskarta a haɗe babu alamar fara'a ta ce, "To ka sani, kana yin wani kuskure Udaid za ta ƙwace maka, sha-sha-sha." Dafe kuncinsa ya yi yana kafe ta da idanunsa sai kuma ya yi kwafa ya tashi ya fice daga bedroom ɗin kamar zai tashi sama. Joda tsaye take jikin motarta tana sanye da English wears riga da wando, ta tufke gashinta waje guda tana danna wayarta. Tun daga nesa yake kallon ta yana murmushi har ya ƙaraso gabanta. Kallonsa tai bata ce komai ba ta shige motar, ganin haka ya sa shi ma ya shige. Har ya ƙaraso gabanta kallonsa tai bata ce komai ba ta shige motar. Ganin hakan ya sa shi ma ya shige ɗaya side ɗin, da wani irin speed ta ja motar suka bar wajen. A wani restaurant ta yi parking suka fito a tare, ya kalle ta sai kuma ya yi murmushi. Hararsa ta yi bata ce komai ba ta shige ciki, hakan ya sa shi ma ya bi ta. Sai da ta zauna sannan ta kalle shi cikin nutsuwa ta ce, "Ka daina yawan dariya don Allah, haba." Murmushi ya sake yi yana kallon ta ya ce, "Oh, ta nan kuma kika ɓullo?" Ɗan ƙaramin tsaki ta yi tana kallonsa ta ce, "Bar wannan maganar, akwai abin da ya sa na kira ka, kuma yana da amfani, saboda haka ka saurara ka ji abin da zan ce please." Ganin ya ba ta full attention ya sa ta yi murmushi a karo na farko, wanda ya matuƙar ƙara mata kyau. Cikin siririyar muryarta ta fara magana. Nan da 'yan kwanaki zai dawo ƙasar nan kuma shigarsa Udaid na nufin abubuwa masu yawa. Saboda haka na shirya komai kuma ina buƙatar taimakonka. Rashid. Gyara zaman glasses ɗin fuskarsa yana kallon ta ya ce, "Ina tare da ke a kowane lokaci, kawai ki sanar da ni abin da kika shirya." Wani murmushi ta yi ta ci gaba da magana. A hankali take taka stairs ɗin benen don gaba ɗaya a tsorace take. "Habibti." A ɗan firgice ta jiyo ta saki wata ajiyar zuciya tana dafe ƙirjinta ta ce, "Sabahul khair Shamma, barka da safiya Shamma." Murmushi Shamma tai tana kama hannunta ta ce, "Why are you scared?" Ta maraice fuska tana kallon Shamma bata ce komai ba. A gefenta ta zaunar da ita bayan ita ma ta zauna tana kallon ta ta ce, "Kar ki saka damuwa a ranki. Babu abin da Damir zai yi miki. Ki cire incident ɗin jiya a ranki kin ji baby?" Jinjina kanta ta yi hawaye na kawowa a idanun nata ta ce, "Insha Allah Shamma." Shafa kanta tai tana murmushi ta ce, "Good girl." Murmushi Imara ta mayar mata sannan ta tashi tsaye tana kallon ta ta ce, "Zan tafi school. Allah ya kiyaye hanya." Amin ta ce tana gyara zaman veil ɗinta. Sound ɗin takalminsa ya sanya ta ɗago kanta tana duban inda hannayensa suke zube cikin aljihun wandonsa. Ya sauko fuska babu walwala, yana zuwa ya gaishe da Shamma ta amsa cike da fara'a. Bai ce wa Imara komai ba ya yi waje, ta bi bayansa tana murguɗa mishi baki. Yana ƙoƙarin shiga motarsa ya ga shigowar wata baƙuwar mota. Hakan ya sa ya tsaya yana kallon motar har ta yi fakin. Waro idanunsa waje ya yi ganin wacce ta fito daga motar sanye take da wata riga irin mai kama jikin nan, wacce ta tsaya iya cinyarta, fararen cinyoyinta duk sun fito waje. Sai gyara gashin kanta wanda yake ƙoƙarin rufe mata fuska take. Tana ganinsa ta washe baki ta taho da gudu da niyyar shigewa jikinsa. Saurin matsawa yana kallon ta, hakan ya sa ta dakata tana tsuke fuska. Ta ce cikin wata siririyar murya, "Haba Aki, yaushe rabon da na gan ka? Ba ka yi missing ɗina ba?" Taɓe bakinsa ya yi yana ƙoƙarin buɗe motarsa ya ce, "Wane ya ba ki shawarar ki dawo?" Watsa hannayenta ta yi alamar ba ta sani ba, ya kalle ta sai kuma ya shige motarsa. Imara ta bi da kallo sai kuma ta juya ta bar wajen. Sun yi nisa da gida ta kalle shi ganin yadda yake tuƙinsa cike da nutsuwa. Ta tura baki gaba ta ce, "Kuma yau idan suka min magana me zan ce?" Jin bai ce komai ba ya sa ta ci gaba da faɗin, "Ni wallahi zan ce musu ba sunana Catalina ba kuma ni ba 'yar ƙasar nan ba ce. Har ƙasarmu ka je ka ce aurena za ka yi, ashe kai mugu." Cak ta ji ya tsayar da motar ya juyo a fusace ya shaƙe wuyanta yana kallon ta. Da idanunsa wanda suka gama sauya kala ya ce, "Kina iya aikata duk abin da kike so a sanda kika ga dama. Amma ki sani Mahir ba zai taɓa lamuntar tonon asiri ba, dole ki ɓoye sirri. Sannan ki yi abin da na ce miki, ki manta da cewa ke Imara ce. Ki manta da cewa ke ba 'yar ƙasar nan ba ce. Ki manta da wata rayuwa, ki sanya a ranki ke Catalina ce. Idan kuma ba haka ba." Ya cije leɓɓansa sannan ya hankaɗa ta, tsananin azaba ya hana Imara furta wata kalma.
Ta riƙe wuyanta wanda take jin kamar har yanzu hannunsa yana kai. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga saukowa kan kuncinta, lokaci ɗaya kuma wani irin tari na azaba ya ziyarce ta. Tsawon lokacin da ta ɗauka a haka Mahir bai kalli inda take ba har ya yi parking a compound ɗin makarantar. "Get out." Abin da ya furta kenan ba tare da ya kalle ta ba. Cikin sanyin jiki Imara ta sauka daga motar ta shiga tafiya toward direction ɗin class ɗinsu, har sannan ba ta daina jin zafin shaƙewar da ya yi mata ba. Ko da ta shiga class ta tarar har lecturer ɗinsu ya shiga, hakan ya sa kawai ta zauna tana sauraron abin da yake cewa. Duk da rabin zaman nata tunani take har ya gama lecture ɗin ya fita. Raniya ce ta kalle ta tana murmushi ta ce, "Yau kin makara, me yasa?" Kallon ta Imara ta sai kuma ta kwaɓa fuska ta ce, "Ban san lokaci ya tafi haka ba." Jinjina kai Raniya ta yi ta ce, "Yanzu ya kike jin jikin naki?" Lumshe idanunta ta yi, nan take hawayen da yake kwance cikin idanunta ya zubo kan kyakkyawar fuskarta. Da mamaki Raniya ta ce, "Ya Ilahi, me ke damunki, ko ciwon ne? Ina ne ke miki ciwo?" Hannunta ta sanya ta goge hawayen, sai kuma ta kalli Raniya ta yi murmushi cikin sanyin murya ta ce, "Ba komai fa, I'm fine. Kawai wani abu na tuna." Girgiza kai Raniya ta yi ta ce, "Wannan ba halinki ba ne, Catalina. Ba ma ɓoye wa juna komai, don Allah ki sanar da ni abin da yake damunki, kin ji?" Ta ƙarashe maganar cikin rauni. Shiru Imara ta yi tana kallon Raniya, tabbas tana buƙatar wanda za ta faɗa wa damuwarta. Tana buƙatar wanda za ta kwanta jikinsa ta yi kuka, amma ba Raniya ba. Imara, think, idan kika ce za ki faɗa mata abin da ke zuciyarki, to tabbas za ki fallasa kanki, kuma Mahir ba zai ƙyale ki ba. Dole ki danne abin da kike ji ki yi kamar yadda ya umarce ki. Wani ɓangare na zuciyar Imara ta faɗa mata haka. Da sauri ta dafe saitin zuciyarta tana jin yadda take bugawa da ƙarfi. "Catalina?" Raniya ta kirayi sunanta, a ɗan firgice ta kalle ta sai kuma ta yi murmushi. Tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta ta ce, "Kar ki damu friend, ina lafiya kin ji, babu komai." Shiru Raniya ta yi ba don ta gamsu da abin da Catalina ta ce ba. London, 7:30 p.m. Kwance take a kan gadon marasa lafiyar, a hankali take jan tasbahar hannunta. Wata mata, farar tsohuwar mata ce, kana ganin ta ka san ta manyanta, amma kuma da ƙwarinta, yadda take komai a natse ne zai tabbatar da hakan. Turo ƙofar ɗakin aka yi wanda ya sa ta mai da hankalinta ga ƙofar tana ganin wanda zai shigo. Likita ta gani, hakan ya sa ta ɗan tsuke fuska tana ɗauke kai, murmushi kawai likitan ya yi, sanin halinta. Ya ƙaraso gabanta cikin fara'a ya ce, "How are you feeling, ma?" Kallonsa ta sai kuma ta sake ɗauke kanta tana kallon gefe. Girgiza kansa ya yi ya ce cikin harshen Turanci, "Zan miki allurar yanzu." Da sauri ta kalle shi sai kuma ta galla mishi harara, cikin wata kamilalliyar murya ta fara magana da Larabci. "Ya Ilahi, wane ya ce maka ba ni da lafiya? A'a, ni na samu sauƙi. Ana bikhair, shukran lak." Ta haɗe hannayenta alamar godiya. Daman ya riga da ya san haka za ta yi, ya sa ya yi murmushi kawai ya ce, "I'm sorry ma, dole a miki ko don lafiyarki." Wangale baki ta tana kallonsa sai kuma ta ce, "Yau na ga abin da ya ishe ni. To na ce na warke, ai sai a bar ni haka kuma." Shiru ta yi da maganar ganin ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo. Jin takun tafiyarsa ya sanya daktan yin murmushi ya juya ya kalle shi. Sanye yake da wata riga t-shirt fara jikinta da sticker hoton damisa. Sai wani cargo three-quarter black colour, sai canvas fari a ƙafarsa. Yana da tsayi sosai, hakan kuma yana da faɗi. Yanayin jikinsa za ka kalla ka san ma'abocin gym ne saboda yadda duk wani ƙashi na jikinsa yake a murɗe. Kallo ɗaya ya yi musu ta tsakanin gashin da ya rufe fuskarsa sai kuma ya ɗauke kai yana gyara zaman Bluetooth ɗin kunnensa. Ya shiga takawa har wajen window ɗin ɗakin da alama waya yake da wani. Ganin ya juya musu baya ya sa ta ya fito likitan da hannu. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Ka ga wannan asafaffen ya zo. Don Allah ka tafi, idan ya fita zan neme ka da kaina, ka ji?" "Excuse me." Tsit ta yi shiru da bakinta tana kallonsa, ganin har sannan wayarsa yake. Ya sa ta sake kallon likitan ta ce, "Ka ji yaro?" Jinjina mata kai ya sannan ya juya zai fita. "Wait." Ya faɗa yana juyowa. Murmushi daktan ya yi yana kallonsa ya ce, "Sir, you need something?" Bai ce masa komai ba ya zauna gefen gadon yana ƙarewa hannunta kallo.
Sai da ya yi minti 2 kafin ya buɗe bakinsa cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Zo ka mata injection ɗin." Da sauri ta kalle shi sai kuma ta haɗe ranta tana huci. Ganin hakan ya sa likitan ya dawo. Har ya mata allurar bata ce komai ba. Sai kallo da ido, tana gani ya fita ta bi shi da harara. Da kin daina hararsa, Jadda, tunda ba shi ya sa kanshi ba. A fusace ta ce, ko ma wane ya saka shi ya je shi da Allah, babu wanda zai dinga cutata yana azabtar da ni wallahi. Jin ya yi mata shiru ya sa ta kwafa ta ce, tun daga mahaukaciya na magana dole a yi min shiru. To uwarka Fatima ita ka yi wa shiru ba ni ba. Tamkar tana magana da gadon da take kai aka yi mata, daga ƙarshe ma ya tashi ya fice daga ɗakin. Girgiza kanta ta yi cikin faɗa ta ci gaba da magana. Yaro sai shegen muskilanci da jin kai. Wai shi wani, wai shi wani. Wannan matarsa ta shiga uku a wajensa. Wai ka sauya hali wallahi. Jadda ta faɗa tana ci gaba da jan tasbahar hannunta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.